Lamarin kisan Imam Khalifa na ƙasar Turai ya matuƙar girgiza Turai da mutanen Turai baki ɗaya, a inda Turai take fuskantar barazanar zanga-zanga da kuma ɓarkewar rikici sakamakon hukuncin da ta yanke ma wannan bawan Allah, wanda dai asalinsa dai musulunta ya yi. Tun bayan musulunta da ya aka zarge shi da kisan kai, wanda bincike ya tabbatar da babu hannunsa a cikin kisan kai, wanda ya zaman yari tsawon shekara 20 da wani abu a cikin gidan yari. Bayan dai wannan shekaru da ya ɗauka a gidan yari ne aka kuma zo aka kashe shi, bayan dai an tabbatar da cewa ba shi ya laifin ba. Har yanzu dai ba a tabbatar da dalilin kisan nashi ba, tunda an tabbatar da laifin da ake zargi na kisan kai ɗin ba shi ba, domin duk bincike da aka yi ya bayar da cewa ba shi ba ne. Shi dai wannan bayan Allah an tabbatar da cewa musulunta ya yi, bayan ya musulunta kuma ya zo ya fuskanci wannan jarabawa mai girma. Hakan ya jawo cece-kuce da dama a ƙasar Turai, wanda mutane suke fara tunanin cewa fa dukkanin da'awowi da ake yi na batun maganar 'yancin 'yan adam da batun maganar kare mutunci na ɗan adam duk ƙarya ne, babu wani abin da ya shafi mutuncin ɗan adam a tsarin Turawa. Idan suna maganar ɗan adam, suna maganar jinsin su ne, amma suna yaudarar mutane da irin wa'innan kalmomi. Domin kashe wannan mutumin ya jawo musu zage-zage da cin mutunci da zubewar mutunci a idon jama'a baki ɗaya, a inda mutane suka fito suka dinga zanga-zanga da nuna rashin jin daɗin su game da wannan lamari. Mutane dai sun ta yin nazari game da wannan kisa, domin sun kasa gane dalilin da yasa aka yi wannan kisa. Sun kashe shi ne ta hanyar yi mishi allura mai guba, wanda ya kashe kwakwalwansa da duk wani ƙwayoyin halitta da ke rayuwa a jikinsa. Wannan dai nau'in kisa ne da Turai suke amfani da shi wajen sauƙaƙe kashe ɗan adam ta hanyar yi masa allura, wanda cikin 'yan mintuna kaɗan yakan koma zuwa ga mahaliccinsa ta hanyar yi masa wannan allura. Domin da dama akwai hanyoyin da ake kashe mutane ta hanyar kashe su ta da bindiga da kuma hanyar kashe su ta hanyar rataya. Amma dai shi dai sun yi amfani da wannan allura ta guba shine suka yi masa, wanda ya zama sababiyan mutuwansa. Ana ganin dai wannan kisa yana da alaka da kasancewansa bakin fata ne kuma musulmi, kasantuwansa dai ya musulunta kuma mutum ne mai tsananin kishin addininsa. Turawa suna da ɗabi'a ta nuna ƙiyayya ga warin launin fata. Idan ka kasance baƙin mutum ne a yankin Turai, kana cikin fargaba da tashin hankali. Kuma duk abin da zai je faru da kai ba dole ba ne a bi hakkinka ko a bukadinka. Ana ganin wannan yana daga cikin dalilin da yasa sa kashe shi. Wasu kuma suna ganin dalili ne da yake nuna cewa shi musulmi ne. Wasu kuma suna ganin duka biyun ne. Duk da kasantuwar cewa su ba su ayyana da bakin su cewa ga dalilin da yasa sa kashe shi ba. Amma dai mutane sun yi hasashen haka sakamakon abin da yake wakana a ƙasashen Turai. Amma bayan zartar masa da hukuncin, wannan al'amari dai ya sa mutane da dama sun fara nazari kan addinin Musulunci, kuma sun fara tsanan tsare-tsare na Turai. A yayin da wasu suka fara nazarin shiga addinin Musulunci sakamakon irin yadda aka ga riko da addini na Imam Khalifa, kamar yadda muka samu jawabi daga wani matashi a TikTok a inda ya bayyana nazarin da ya dangane da kashe Imam Khalifa sakamakon yadda mutane suka fara sauya ra'ayi daga addinai zuwa addinin Musulunci sakamakon zaluncin da aka wa Imam Khalifa.
Wai kuna da labarin tun lokacin da aka yanke wa Imam Halifa hukuncin kisa, tun daga wannan lokacin ake samun ɗaruruwan mutane suke musulunta a ƙasar Turai? To ku duba wannan bidiyon, sannan kuma ku duba wannan, sannan kuma ku duba wasu suna nan yanzu saboda zunzurutun alhini da baƙin cikin dalilin an yanke masa hukunci ba akan abin da ba shi yayi ba, kuma duniya ta sani, kowa ya riga ya sani, saboda a tura musulmai baƙin ciki. Saboda a yanzu irin abubuwan da suke faruwa a Gabas ta Tsakiya ga baki ɗaya yana tarawa manya-manyan shugabannin nan ɓacin rai, saboda su kaɗai suka san irin asarar da ake musu da irin mutanensu da ake kashewa, duk da suna ɓoye duniya. To a yanzu babu wani addini da suke baƙin ciki wanda suke so su ga sun jawo an tsane shi ko kuma sun jawo a ya wulaƙanta irin addinin Musulunci, wanda dalilin haka ne suka yanke wa bawan Allah nan hukuncin kisa domin mu ji haushi. Kuma yanzu ba wai hukuncin kisan da suka yanke masa ba mu muka ji haushin ba, mu dai mun san shahada yayi. To a yanzu haka ɗaruruwan musulmai ne suke, ɗaruruwan kafirai ne suke musulunta a ƙasashen Turai da kuma gudanar da wasu manya-manyan zanga-zanga bayan wacce ake yi ta Falastin a wanda za a gudana a ƙasashen Turai. A lokacin da suka kashe shi, kun san cewa ya bar wasiha, kuma ya tabbatar musu da cewa akan shi musulmi ne.
Kuma ba zai bar musulunci ba, kuma yana kan addininsa musulunci, ya san shi ya halicce shi kuma ya koma gare shi, baya buƙatar komai, irin wasiyar da ya bari kenan. To tun lokacin da aka kashe shi, daga lokacin da aka yi masa sallar gawa akan yan uwansa da kuma al'ummar dubun dubatan musulmai har da kiristoci na cikin ƙasar America sun fito sun halicci sallar gawan ya Imam Halifa, wanda bayan gabatar da sallar gawarsa nan take aka samu ɗaruruwan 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 mata da maza suna musulunta ta shafin yanar gizo da kuma ta zuwa da su karɓi musulunci a gaban midiya domin su gani su ƙara haushi. Kaga sun yi abin domin mu ji haushi, kuma abin ya zai mana alkhairi. Ni kuma a nawa batun nake cewa al'ummar musulmi, idan za mu yi sallah kuma mu sa shi addu'a, Ubangiji Allah ya sa ya yi shahada, kuma Allah ya karɓi shahadarsa, kuma Allah ya ƙaro mana iri irin su masu dakewa su cije akan addinin musulunci. Wallahi sun yi wannan abin ne ba don komai ba, saboda irin abin da ake yi musu, saboda irin tsanar addinin musulunci da suka yi, saboda irin abin da aka yi musu, suna ta jawo tsana ga addinin musulunci, kuma Allah yana ta wanke addinin musulunci. Sun rasa yanda za su yi domin su tura mana bakin ciki. Gashi dai mutum ɗaya aka kashe, daga kashe mutum ɗaya aka kashe, daga kashewarsa zuwa yanzu cikin daren nan sama da turawa 100 sun musulunta a cikin daren nan. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Kun ga mun rasa mutum ɗaya, amma sama da mutum 100 sun shigo. Sun yi ne domin mu ji haushi, kuma Allah ya karɓi shahadarsa, kuma sannan ya ƙara tunkuɗo wasu mutanen, kuma sai ƙara tunkuɗowa ake yi, kuma sannan suna ana nan ana ta shirya gagarumar zanga-zanga ta dalilin kashe shi da aka yi, da kuma ta dalilin cewa a yanzu ba ƙasar America abin da ta ga dama take yi. Saboda haka dole ne su kawo canji a ƙasar Turai. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a, Allah ya ta watsa tsakaninsu, ya ta tona musu asiri, Allah haɗa kan musulmi.
Wannan zai iya nuna mana cewa dukkanin abin da Turawa suka shirya domin ganin sun bakanta wa musulmi da musulunci rai, wannan abin sai ya zama alkhairi. Labarin da muke ji, da dama mutane da sun fara nazari kan al'amuran addinin musulunci da kuma yadda tsare-tsaren musulunci yake sakamakon kashe wannan bawan Allah. Za mu iya cewa kisansa ya zama alkhairi ga musulmi da musulmai baki ɗaya. Sai dai abin da ya fi ba mutane mamaki shine yadda ake koɗa ƙasar Turai ta hanyar bin dokoki da ƙa'ida da kuma ƙoƙarin baiwa ɗan adam haƙƙinsa yadda ya kamata, sai kuma aka fara ganin saɓanin a irin al'amura da suke faruwa. Saɓanin da ya fara ne tun daga kan yaƙin Falastinu, da yadda ake tawa Falastinawa kisan kiyashi ba tare da wasu sun tashi sun kaɓa ba ko kuma sun hana irin wannan kisan. Duk wata dokoki na yaƙi da ya kamata a kiyaye, wa'innan mutanen sun kasa kiyayewa, sun kashe mutane bila adadin, mata da yara, yayin da kuma suke ƙoƙarin tabbatar da haƙƙin mata a duniya, amma kuma sun kashe mata a yankin Falasɗinu. Wannan fa ya fara sa mutane suka fara sauya tunani dangane da al'amarin Turai. Sai a gane cewa fa cin hanci da rashawa ta yi katutu a Turai idan fa al'amarin da ya shafi haƙƙin jama'a ne kuma da kuma haƙoƙin al'umma, musamman ɓangaren musulmi, ba sa iya kiyayewa. Kasantuwar dai kuma sun yi suna a duniya kan cewa fa mutane ne da suka tsaya suka gina ƙasarsu da kyau, sannan suke sa kowa ke bin doka da oda. To amma irin wannan al'amarin da yake faruwa ya nuna cewa doka da oda ba kan kowa take aiki ba, kuma ba a kiyaye haƙƙin bil'adama yadda ya kamata. Shi yasa mutane da dama suka fara musu martani cewa fa irin wannan al'amarin ne ba za ka taɓa ganin shi a tsarin musulunci ba. Yau inda a ce addinin musulunci ne wannan tsarin ko wannan hukuncin, da tuni an cika duniya da magana, da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai, ta kuma yi yunƙurin ɗaukan mataki kan ƙasar da ta yi wannan hukuncin. Amma duk kowa ya yi shiru dangane da faruwan haka, sai dai talakawa ne suke fitowa suke nuna alhininsu a baina jama'a. Abis Fulani ya ƙarin jawabi dangane da kashe wannan bawan Allah, a inda ya bayyana yadda al'amarin ya kaya da kuma yadda aka kashe shi da kuma dalilin kisan nasa a shafinsa na TikTok.
To fa, a har yanzu duk duniya ana alhinin yadda ƙasar Amerika ta yanke wa Imam Khalifa, ko in ce Marcellus Williams, hukuncin kisa a bisa laifin da ba a tabbatar ya aikata ba. Allah sarki, wannan shine furucin shi na ƙarshe inda ya ce, "All praise be to Allah in every situation." Duk wani wanda za a kashe shi ana ba shi dama ya furcin kashe, shine abin da ya rubuta hungani 21 ga watan 9. Wanda ba sani ba, wannan shine Marcellus Williams. An yi arrestin din shi, ko in ce an kama shi zargin kisan kai a shekarar 1998. Ana tuhuma shi ne zargin kashe wannan 'yar jarida. Tun 1998, wajen kimanin yanzu shekara 22 kenan ba, wanda cikin kwanaki biyun na aka yanke masa hukuncin kisa ma har an kashe shi.
Tun 1998 ake case ɗin nashi, amma ba a tabbatar da cewa yayi laifin ba, domin da aka je aka duba DNA ɗin da ke kan makamin da aka caka wa ita 'yar jaridar ta rasu fa, an ga DNA ɗin ba nashi bane. Su kansu 'yar uwar 'yar jaridar da aka kashe fa sun ce idan za a hukunta wanda ya laifin, a hukunta shi da laifin life imprisonment, wato zaman na yari na har ƙarshen rayuwa. Wasu alƙalan, ko in ce wasu attorneys ɗin, suka ce ko ma da a ce an kama shi da laifin fa, hukuncin kisa kai zama wannan hukuncin da za a masa. An yi zanga-zanga na cewa kar a kashe shi, a bar shi, bai da laifi, tunda ba a tabbatar cewa yana da laifi ba. To kwatsam sai labari ya fita da cewa fa an yanke masa hukuncin kisa, an kashe shi. Mutane suna tuna Imam Khalifa, ko in ce Marcellus Williams da
Imam Khalifa ya ga matuƙar soyayya wajen al'ummar musulmi a duniya yayin da aka yi ca tun bayan kisansa. Ana ta yi masa addu'o'i da fata alkhairi, musamman ma al'amarin da ya bayyana a ƙarshen mutuwansa, da yadda ya bayyana cewa duk abin da ya same shi yana godewa Allah a kowane yanayi. Kuma dama yana ɗaya daga cikin tsarin musulunci da sunnan Annabi. Aka ce manzon Allah duk abin da ya same shi, idan ya same shi ya zo masa a yadda baya so, sai Annabi ya ce, "Na gode wa Allah akan kowane hali na samu kaina." Idan kuma ta zo masa a yadda yake so, sai Annabi ya ce, "Ina godiya wa Allah akan ni'imominsa." Wannan dai al'amari da Imam Khalifa ya yi na maganarsa da ya na ƙarshe ya matukan ja hankalin musulmi, domin dukkanin musulmi sun tabbatar da wannan furci ne daga cikin bakin mutumin kirki, domin kalamansa sun nuna imaninsa da kuma yadda da ƙaddaran da Allah ya ƙaddara masa a ƙarshen rayuwarsa. Kuma ana fata wannan ƙaddara ya zamanto dalili ne na ɗaukakuwansa da samun rahama ta dindindin a wajen mahaliccinsa. Kuma ko shakka babu, dukkanin musulmi baya baƙin ciki idan ya mutu a hanyar imani. Abin baƙin ciki shine ka mutu a hanyar da ba ta Allah ba, ko kuma ka mutu a hanyar da mu kowa ke Allah wadai. Amma da zaran ka mutu mutane suna ɗaukan ka a matsayin mutumin kirki, to ko shakka babu wannan yana zama alkhairi gare ka a duniya da kuma lahira. Muna addu'a Allah ya gafarta ma Imam Khalifa, ya masa rahama, ya kuma masa kadinsa akan wannan zalunci da aka yi masa.